Kowane mumini akwai abin da Allah hore masa. Wani Allah hore masa yin azumi, azumi kowane iri ne, inda na sunna ne to zai yi, Allah hore mara. Wani Allah hore masa sallar dare, baya bacci a dare gaba ɗaya, sai ya tashi ya nemi gafarar Allah da rahamarsa, ya yi wa muminai addu'a a cikin wannan daren. Wani Allah hore masa zikiri, Allah hore masa zikiri, yana zikiri ba ƙaƙƙafa ba ƙaƙƙaftawa. Wani Allah hore masa sadaka, wani Allah hore masa haƙuri, wani Allah hore masa sauƙin kai, wani Allah hore masa tausayi, tausayi na marasa ƙarfi da sauransu. To kaga idan kana cikin waɗanda Allah hore musu azumi, kaga ga dama ta zo. Azumin Ashura yana daga cikin azumukan nan guda tara da sunna ta tabbatar da su. Akwai azumi na sittu Shawwal da ake yin su bayan Ramadana, azumin sittu Shawwal. Akwai azumi na ranar Litinin, duk wata Litinin za a yi azumi. Litinin ɗaya ce a shekara wanda ba a mata azumi, Litinin ta cikin ayyamu tashrik, Litinin ta bayan babbar sallah. Idan Litinin ta fito a cikin kwana 3 na bayan babbar sallah, ba a yin azumi a wannan. Amma duk wata Litinin a shekara za ka iya yin azumi a ciki. Haka Alhamis ɗinta za ka iya yin azumi. Sannan na huɗu shine azumin Tasu'a da Ashura. Na biyar su ne azumin 13, 14, 15, ana ce musu ayyamul bid, wato kwanakin hasken farin wata. Wannan ana musu azumi, ko mutum ya haɗe su a tsakiya, 13, 14, 15, ko a goman farko mutum ya yi ɗaya, a goma na biyu mutum ya yi ɗaya, a goma na uku mutum ya yi ɗaya. Sannan ga azumin Arafat wanda ya wuce kwanan nan, shi ma kaga shine na shida daga cikin azumuka na sunna da Annabi sallallahu alaihi tabbatar da su. Sannan akwai azumin a cikin watan Sha'aban wanda ana yin sa da yawa ma, kwanaki da yawa. To shi ma kaga yana cikin waɗannan azumuka. Akwai azumi na Annabi Dawud alaihi salam, mutum ya azumi yau, gobe ya sha.